Mun haɗu da maiya kaska raɓi mai jini.
A to ai kuma kaskokin ne, tunda kun mayance sai kun kore ta a gidan nan kun aura ma Abba Shamsiya.
Kuma wallahi Kilishi har ta gama haɗa wayoyi, wuta ne kawai ya rage su kawo.
To ai ko dai wutan nan ba lalle ya kawo ba, dan Sumayya dai yanzu gashi ta dawo gidanta.
Ai wataƙila labari ta ji, shi yasa ta yi sauri ta dawo.
To wataƙila haka ne, kila kuma Jamila ta gaya mata.
Zai iya yiwuwa kuma fa.
Zai iya yiwuwa sosai ma kuwa. To amma ni kana ce Amira, washin da gaske ne Akilish ta fara shirye-shiryen auren Abba da Shamsiya?
Kwarai ma kuwa, da gaske.
Tab, lalle kam, to ai ko yanzu dai sai murna ta koma ciki.
Amma wallahi sai na huce takaicina a kanta.
Kamar ya huce takaicinki a kanta, me kike shirin ki yi mata?
Maganganu masu zafi na bankwana zan mata.
Lalle kam, to a wani abin da ma baki sani ba, yanzu zaka ma Sumayya ta dawo cikin gidan nan, tana nan a cikin ɗakin ta.
God have mercy upon us.
Na jikin ce zaki gaya mata maganganu masu zafi, da fatan dai ba da yawa zaki gaya mata ba, kamar maganganu nawa zaki gaya mata?
Kaman guda 5 zuwa 6 haka.
Kai, ba su yawa ba kuwa. To amma ni ka na ce wani irin maganganu kenan?
In kika yi wasa sai in yi ƙasa ƙasa da ke a nan gurin.
A a a a a, lalle wannan maganganu ne masu zafi. A to ke Sumayya, kin dai ji abin da take cewa, wai za ta yi ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Ai idan kika gaya min maganar banza, kafin ki gaya min ɗaya na gaya miki dubu irin ta.
To ke ma dai kin ji Shamsiya ta maida miki martani, idan kika mata maganar banza ita ma ta ci sai ta rama.
God have mercy upon us.
To masu kallon shirin fim ɗin Labarin na dai, kowa na jira ga sati na gaba mai zai faru. To Allah ya sa dai ba mutuwa te ba.